Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Makwabtaka kashi na 11. Bayan tafiyar abokinsa da watanni 3 sai ya turo min da komai na tafiyata, kamar tikiti da biza. Aka tabbatar min da na sami shiga jami'ar Cambridge da ke Ingila. Haka ne sallama da kakata da ƙanwata ina kuka suna kuka. Maƙiya kuwa suka shiga takaici lokacin da na zaga dangi ina musu sallamar tafiyata. Na tafi Ingila karatu cikin kwanciyar hankali, sai dai 'yan matsalolin da ba a rasa ba daga matarsa da kuma 'ya'yansa. Saboda tsabar su basu saba ganin baƙo baƙin fata a gidansu ba da kuma Yahudanci da yake cikin ransu. Ko kuɗi zai bani ko kaya sai dai da dabara ko kuma a ɓoye. Saboda matar shi ta hana shi kuma ɓaro-ɓaro a gabana. Kun san Nasara bai iya ɓoye-ɓoye da gulma ba. Ni kan ban damu ba saboda dama na saba da irin waɗannan tsangwame-tsangwamen tun a baya. Karatuna kawai na saka a gaba domin shi ne zai fushe ni. Da na ga zaman ya gagara sai na shawarci Uncle Hamza cewar ina son na koma cikin makaranta da zama a cikin rukunin gidajen ɗalibai da yake cikin makaranta. Don ina so na zauna a gida ɗaya da wani abokina Usman, shi ma ɗan Accra ne. Shi ma kuma ya amince har ya biya min duk abin da nake buƙata, kama daga kuɗin haya, kayan abinci da dai sauransu. A lokacin wayar hannu bata wadata sosai a Accra ba, don haka idan zan yi magana da su Umma na Fuse sai dai na kira makwabtansu in ce a kira su, bayan minti 20 na sake kira mu yi magana da su. Sukan ce mini ba su da wata matsala, kasancewar aikin rinin Kamfala ya karɓi Kausar, an fara saninta ana kawo mata aiki sosai, suna samun na cefane. Amma duk da haka idan na samu mai tafiya ko transfer ta banki sai na kundige rabin kuɗin da Uncle Hamza yake bani na tura musu. Da yake akwai ayyukan yi a Ingila, da na gane gari sai na dinga fita ina yin ayyuka irin na awannin nan ana biya na. Kamar ba da abinci a hotel, goge-goge da share-sharen ofisoshi duk ranakun da bani da darasi. Alhamdulillahi, na samu kuɗi mai yawa a wannan harka. Saboda na iya aikin ƙarfi kuma bani da girman kai, saɓanin abokaina 'ya'yan masu hali waɗanda iyayensu suke turo su karatu kuma su jibgo musu dukiya mai yawa saboda gata. Kada ma 'yan Najeriya su ji labari, sun fi kowa wadaƙa da kuɗi. Ina tura su Kausar kuɗi masu yawa da kayan sakawa daga English West har atamfofi Holland, yayin da mahasada suka shiga aikinsu na hasada da yaɗa labaran ƙarya. Wai sai dai idan ba karatu na je ba, damfara nake yi ina turo musu kaya da kuɗi haka. Idan su Kausar suka faɗa min sai na yi dariya na ce su rabu da su kuma su toshe kunnuwansu ko sun ji su ƙi ji. Abinka da babba, sai Umma Nafusa ta shiga yi min nasihohi tana cewa kada na yadda na biyo abokan banza na faɗa harkar banza. Kada na sake na yi sata ko damfara don na turo musu kuɗi. Su rinin Kamfalan nan ma ya ishe su su ci abinci. Na yi mata rantsuwa bana wannan harka, kuma inda ina yi da Uncle Hamza ya sani tuntuni, kuma da zai sanar da ita ko ma ya koro ni. Kuma can ƙasa ce mai tsaro, kana yi za a kama ka don ko ina na'urorin ɗaukar hoto ne. Kausar dama ta san halina, don haka bata damu da shaci faɗin mutane ba, ita ce ma mai hana Umma Nafusa yin mummunan zato a kaina. A waya suka fara faɗa min cewar Kausar ta samu saurayi yana so ya aure ta, sunansa Isa. A Accra yake zaune yana sana'a siyar da gwanjo, amma ɗan asalin garin Kita ne, ɗan yaren Aibi. Umaima ta ce duk ƙasar Ghana ne? Ya ce eh. Ai garin Kita nan ne asalin ma Ghana, dan dai yanzu duk garin babu mutane sosai saboda ruwa ya cinye su. Suna da wani ƙaton teku wanda ke fita har ƙasashen Turawa, kuma akwai gidajen tarihi da suke a wajen. Idan kuka je za ku ga jinin bayan da Turawa suka kashe idan bayan sun musu gardama ko rashin lafiya. Ko kuma idan suka yi wa mace baiwa ciki sai su harbe ta a nan don ba sa son su haihu da su. Ni dai ban ba wa Kausar goyon baya ba don ban cika son auren Accra ba. Da ma za ta samu ɗan Kano ta aura ta dawo gida, don ni har yau ban fitar da ran zan ƙaura gida ba, don tarbiyyar Ghana ba ta yi min ba, ga su da nuna ƙabilanci. Da na ji magana aure ta kan kama na fito ɓaro-ɓaro na nuna musu ra'ayina cewar ba na son ta yi aure a nan. Na fi so ta auri ba Kano. Haba, sai Umma Nafusa ta hauni da faɗa. Ta zage ni tas har da koke-kokenta a waya, wai dama har yanzu bana ƙaunar dangin mahaifina, na fi son dangin mahaifiyata. Wai duk wahalan nan da ta yi da mu, dama niyyar mu mu gudu mu barta? Kun san tsoho da rikicewa, yanzu ya lauya maka magana. Hankalina ya tashi, na shiga lallashi ina gyara lafazina. Da ke dai na samu ta huce da ni, don da daina zuwa ma ta ɗauki waya idan na bugo, sai dai Kausar ta zo. Daga baya ma sai na haɗa musu wayar kawai a gidansu ta landline suka huta da zirga-zirgar ɗaukan waya gidan mutane kullum. Umaima ta yi murmushi tana girgiza kai ta ce, to kai me yasa baka so ƙanwata ka ta yi aure, alhalin ta yi shekara 20 ko ma fiye da haka?
Kuma tunda ba karatu take yi ba ai auren ne ya fi. Abdulsabur ya gyara zama ya yi dariya yana faɗin. Haka ne, na gode da wannan tambaya da kika yi min. Ina da dalilai na masu yawa. Kin ga macen Ghana, dole ne ta fita nema don idan ma baki da sana'a ko aiki babu mai aurenki. Kuma na tabbatar yaron da yake son Kausar ya zo wajenta ne a dalilin ya ga tana da sana'a tana samun kuɗi. Kuma gani yayanta a Turai ina turo musu da dukiya. Da a ce ba ta da komai ba zai zo ba. Haka idan an yi auren raba daidai za a dinga yi, ta yi wani aikin ciyarwan shi ma ya yi wani. Kuma a lokacin ne ma za ta fi zagewa tana yin rini tun ƙarfi don kawai ta kai masa wadataccen kuɗi. Na biyu kuma, tarbiyyar yaran da za ta haifa ba za ta yi kyau ba, saboda al'adunsu kamar babu musulunci a ciki. Na uku, ba na so na tafi na barta ita kaɗai a ƙasar don na santa tana da ƙawazuci. Tuni za ta gigice ta rame da koke-koke, don ni ba ni da ra'ayin sake zama a Accra. Idan ba na Turai to ina Najeriya, Abuja ko Kano. Faduwa ta yi murmushi ta ce, ashe baka auri 'yar Ghana ba. Shi ma ya tuntsire da dariya ya girgiza kai yana faɗin, ban auri 'yar Ghana ba. Ina can suka faɗa min an saka rana, saboda haka suna buƙatar kuɗi masu yawa don shagalin bikin da ake a can ya ɓaci. Bidi'a ce zalla kawai. Umaima ta ce, ai dama ko a Najeriya al'adar auren Hausa gidan mata sun fi shan wuya. Bayan kayan ɗaki gagara. Abdulsabur ya girgiza kai yana faɗin. Can mata ba sa kai kayan gara, duk namiji ne zai yi. A inda kashe kuɗin yake a wajen shagalin biki ne. Sai a fi sati mata suna ɗaukar girki ba na wasa ba kuma mai daɗi da nama cisu-cisu. A biki dole ne ka yanka sa ko shanu, rago ko raguna bayan kaji. Sabida biki ne mata suke yin ƙungiya su dinga yin taro duk ƙarshen wata ana tara kuɗi. Don idan biki ya kama wata a cikinsu, kuɗin da aka tara za a ɗauka a siya mata abubuwa don a rage mata nauyi. Suna fara aikin biki tun ranar Juma'a da daddare, a yi ƙunshi nan ma taro ne za a yi mata tili akan kujeru a ƙofar gida, abinci kuwa kala-kala. Iyayen amarya dole ne su siya wa 'yarsu leshi mai tsadan gaske ta saka a wannan ranar. Washe gari Asabar sai a yi ashadi, shi ma amarya sai ta canza kaya tsadaddu kamar kala uku ko biyar. Duk sai da na ƙundige waɗannan kuɗaɗe na aiko musu don su sha shagalin bikinsu. Na bi ta da addu'ar fatan alkhairi. Da na kammala karatun digiri ɗina sai na biya wa kaina na wuce masters. A lokacin na mallaki gidan haya babba ni kaɗai da motar hawa. Sai dai na je ofis ɗin Uncle Hamza na gaishe shi a can don ƙiyayya ta yi tsamari tsakanina da iyalansa. Har babban ɗansa ya ja min kunne da kada ya sake ganina a gidansu, idan ya sake ganina sai ya harbe ni. Don haka na faɗa Uncle Hamza sai dai na dinga ganinsa a ofis ko kuma a kan titi. To yawanci ma sai ya zo ya same ni a makaranta ko a gidana mu yi maganar da za mu yi, don so yake idan na gama karatuna ya gutsuro wani daga cikin dukiyarsa ya fara aike na Indonesia da Switzerland ina saro masa shaddoji, leshina na mata da huluna don dama sana'arsa kenan. Amma ya lura 'ya'yansa da matarsa suna kacaccala masa dukiya, sai ya je kasuwa ya tarar sun je sun karɓe ciniki ba da izininsa ba. Haka kuwa aka yi. Ina gama karatu ya haɗa ni da wani Ishaya, babban yaronsa ɗan Najeriya ne. Muka je ƙasashe guda uku ya nuna min wuraren da suke saro kaya. Aiko zuwa na cikin shagon sai na ruguza duk wata cuta da ake yi masa wajen lissafin bogi, na saka musu ido. Dan ba su isa su yi min wayo ba, saboda na fi su ilimi, saɓanin Uncle Hamza wanda bai yi makaranta ba. Ai kuwa na yi baƙin jini sosai a wajen ma'aikatan don suna ganin ba ƙaramin tauye musu rayuwa na yi ba, don na toshe musu hanya sun daina samun kuɗin cuta. Da akwai yadda za su yi su kawar da ni a doron ƙasa da sun yi. Ganin wannan riba mai yawa da Uncle Hamza ya samu sai ya sake yarjewa da ni, ya fi so na kasance tare da dukiyarsa. Ya sa na zo muka zauna muka tattauna abin da za a yi kowa ya ji daɗi tsakanin ni da shi. Ya ce kada na damu wai lalle sai na yi aiki, duk tafiya ɗaya idan aka saro kaya, sai a bari a siyar sannan a kasa abin da aka samu gida huɗu, kashi biyu nashi, kashi ɗaya na ma'aikata, kashi ɗaya kuma nawa. Na ji daɗi sosai da hakan don kuɗin da zan dinga samu ya fi albashina na watanni 6 ma. Na amince na yi godiya muka ci gaba da yin hakan. Sai a lokacin da na karɓi ribata ta farko na shirya na taho Accra ganin gida. Shekaru na 6 rabona da gida kenan. Na ga Umma Nafusa ta ƙara tsufa yayin da Kausar ta yamutse saboda wahala. Gaba ɗaya ba ta jin daɗin auren don ta samu miji azzalumi yana yi mata wayo tana nemowa yana karɓewa. Duk sun yi mamaki da ganina, na girma na yi kyau, na yi fari ƙal. Ga wata ƙasin ba na tara. Ina isowa na tari sabuwar mota da na auno tun kafin na zo, da ita nake yawo a gidan 'yan uwa da abokai.
Sai kallo na ake ana sha'awar ni'imar da Allah ya min a rayuwa, yayin da mahasada suka yi ta surutai babu abin da ba sa cewa. Sane nake yi, damfara, yankan aljihu da dai sauransu. Ban damu ba don ko sauraron su ba na yi. Uncle Hamza kam ya yi baƙin jini a wajen dangi makusantansa waɗanda suka fi ni kusanci da shi. Wai har ya iya ɗauko bare ya saka shi a harkar arziki bai ɗauki 'ya'yansu ba. Nan fa kowace ta fara buga masa waya tana balo ƙoƙo da magiya, ita ma ya turo ya kai ɗanta Ingila. Dogon turanci ne dai yake musu, bayani ne kawai da lallashi. A cikin bayanan nasa kuwa kawai ba zai yiwu ba ne su yi haƙuri. Kaina da fata ne ta taimakon dangi mabukata. Suna ta godiya, masu kushe kuma suna karɓa, sai dai idan na fita su zage ni. Na canza fasalin gidan kakata, na canza wa ƙanwata ita ma duk abubuwan da take da buƙata. Na ƙara mata jari, na kuma ba ta haƙuri gami da yi mata nasihohi akan ta yi haƙuri ta ci gaba da biyayyar aure. Na kira mijinta muka gaisa, na yi masa kyauta mai tsoka, sannan na yi masa wa'azi cikin siyasa akan ya sani cewa mace kiwo ce Allah ya bashi, kuma Allah zai tambaye shi yadda ya duba kiwon nan da ya bashi. Ya fahimci abin da nake nufi, don haka ya rage zaluncin da yake yi mata. Dama dai basu taɓa haihuwa ba, sauƙinta ma kenan. Na koma Ingila harka ta sake buɗewa, na samu Uncle Hamza ma ya samu, ina murna yana murna. Haka muka yi da bawan Allah nan har tsawon shekara 5. A lokacin ne hasadar iyalansa ta fito ɓaro-ɓaro, ‘ya'yansa suka zo har ofishina suka cakume ni, suka fito da ni. Wai na bar musu dukiyar mahaifinsu, ya tsufa yanzu su za su ci gaba da kula da ita. Babu yadda zan yi, a gabansa na har haɗa na fice, yana hawaye ina hawaye. Ya san kawai rusa shi za su yi, tunda duk 'yan shaye-shaye ne daga su har uwarsu. Uncle Hamza ya koma gida ya zauna ya zuba sarautar Allah ido sai abin da suka kawo masa. Sai lokacin ne ya ga illar auren ahalil kitabi. Nasara asarar duniya. Oho dai, sun yi ta banza, don ni duk ribata da ake bani ina ɓoyewa a banki kuma na riga na san hanya. Gashi na san mutanen kamfani su ma sun san ni. Da jarin na je na kawo kaya na canza gari na buɗe shagona a can. A hankali aka gane ni nima na samu masu siya. A hankali na samu ma'aikata da teloli. Amma kafin na fara sai da na je na shawarci Uncle Hamza ya ce ya bani izini na yi. Ya yi min fatan alkhairi. Sai a lokacin na samu nutsuwa nake zuwa Akara akai-akai. Wani zuwa da ne na iske auren Kausar dai ya ƙi yiwuwa sai da suka rabu. Ta dawo gida suna zaune tare da Umma Nafuse. Na ma fi jin daɗin hakan, gashi ba haihuwa suke yi ba, sai rigima kullum, don har dukanta yake yi. Na ba ta shawarar ta koma makaranta ta yi yaƙi da jahilci ta kuɗi, inda ake koyar da kowane darasi da turanci tsabarsa kuma ka samu kwali mai daraja kamar kowace sakandare. Ta yadda ta shiga ta fara daga aji 1 na sakandare don ta riga ta iya aikin firamare. Ina can dai Ingila na samu labarin daga Kausar cewa ta yi hutun makaranta, sai na yi musu biza ita da Umma Nafuse. Na tura musu kuɗi suka yi tikiti suka zo suka same ni a Ingila. Wata guda suka shafe tare da ni ina ta yawatawa da su duk wani wajen shaƙatawa. Kwanaki 2 suka yi a gidan Uncle Hamza sannan suka dawo gidana. To a wannan zuwan ne wani abokina Shamsu ɗan Najeriya, garin su Minna Niger, kuma Banife ne, ya ga Kausar ƙanwata ya ce yana son ta. Shi ma tare muka yi karatu yana aiki a Abuja, amma yana zuwa Ingila akai-akai. Sai na ce masa a'a ba zai yiwu ba. Shi da yake saurayi bai yi auren fari ba, ita kuwa bazawara ce. Duk ma dai da bata taɓa haihuwa ba. Ya girme ni nesa ba kusa ba saboda ba yaro ba ne. Dan a lokacin ya shekara 40, ita kuwa bata wuce 30 ba. Ya ce shi dai yana son ta a haka zai aure ta kuma. Sai na ga ita ma ta karkata da sansa, ban hana ba. Na fi kowa farin ciki idan har hakan zai kasance saboda na san Shamsu na kuma san halinsa. Yana da kirki ga riƙon addini, uwa uba ɗan Najeriya ne kuma a can zai zauna da ita. Wanda shi ne ra'ayina dama tuntuni. Da koya ji na ce Najeriya za mu wuce ni da Kausar daga nan ya yi murna sosai don kawai za a yi ta ta ƙare. Ma'ana idan ya biyo mu Najeriya sai ya kai ta iyayensa su ganta. Daga nan a tsaida maganar aure ko ma a ɗaura kawai, tun da gani ga Umma Nafuse ga kuma danginmu a can. Mun riga shi isowa Najeriya sannan ya biyo mu daga baya. A waya ya sanar da ni ya iso Mina, na bashi adireshin inda zai same mu. A Gwarza muka sauka, sun sha mamaki da ganin mu don sun zata ma ba ma raye. Don tun sanda Baba Muktar ya kai mu ya dawo babu wanda ya san halin da muke ciki. Sai muka zama tamkar taurari abin haskawa a ƙauyen, aka dinga tururuwa zuwa ganin mu ana kawo mana abinci kala-kala. Ƙannena Hassan da Usaina su na fi damuwa da na gani, kuma alhamdulillah suna cikin rayuwa mai rufin asiri, kasancewar mahaifinsu tsayayye ne kuma mai neman na kansa. Na siya musu kayan sakawa da kayan kwalliya, kai ka ce lefe na musu.
Umma Nafisa ta yi mamaki da ganin yadda dangin mahaifiyata ke da yawa kuma akwai masu rufin asiri. Har ta buɗe baki ta yada musu da magana tana cewa, "Ashe kuna son su amma kuka tankaɗe ƙeyar su gana?" Nan suka yi wuƙi-wuƙi, mu ma kunya ta rufe mu ni da Kausar. Da Shamsuddin ko ya tashi zuwa sai ya taho tare da danginsa maza haɗe da kuɗin aure har da sadaki. Haka muka karɓa aka tsayar da maganar aure, bayan wata guda ya haɗa lefe mata suka kawo. Aka ɗaura aure gami da ‘'yar ƙwarya-ƙwaryar liyafa. Muka raka ta har katafaren gidanta na Mina, bayan danginsa sun gan mu. Sai muka ɗungumo Akra tare da ango da amarya, nan ma aka gabatar da angon Kausar ga dangin babanmu. Na sha zagi dai babu adadi saboda na kai Najeriya dangin uwata sun ɗaura mata aure. Ban damu da surutansu ba saboda na san ni da kakata ne kaɗai muka rene ta, babu wanda ya san cinta da shanta a cikinsu. Kausar ta yi wa Akra sallama ta biyo mijinta mai son ta zuwa Abuja. Kuma a nan suke da zama dindindin, yanzu haka 'ya'yansu uku. Haihuwar ta biyu, na farko tagwaye mace da namiji, Habiba da Abdulsabur. Sai na biyu mace ce aka saka mata sunan Umma Nafuse wato Usaina. Ni ma a Gwarzo na sayi fili na gina mana katafaren gida inda idan muka je za mu dinga sauka a unguwar iyayen mahaifiyata. A Kano kuma a kusa da dangin Malam Barau ne mana gini don na saba da nan duk da kuwa ya rasu ina taimakawa iyalansa a koda yaushe. Wannan shine labarina. Umaima da Faduwa har lumshe ido suke yi saboda daɗin labarin Abdulsabur. Sun fi jin daɗin labarin da aka zo gurin ci gaban rayuwarsa sai suka ji kamar almara saboda komai yana tafiya yadda ya kamata. Umaima ta yi murmushi ta dubi Abdulsabur ta ce, "To a ina kai karatun Ƙur'ani har ka sami ilimin addini haka?" Abdulsabur ya yi dariya ya ce, "Duk inda na je kuma ko me nake yi sai na samu makarantar Islamiyya na shiga. Kin ga da farko dama na faɗa muku da girma na na shiga makarantar boko. Kin ga tun tashi na a makarantar allo nake. A nan na koyi baƙi na iya rubutu a allo da kaina. Sai da na yi nisa sosai sannan muka tashi daga Kano muka dawo Gwarzo. A can ma na shiga makarantar allo. Sanda na shiga sakandare kuma, duk sanda aka yi hutu idan na dawo gida ina zuwa makarantar allo. Da muka dawo Ghana, Umma Nafisa ta saka mu a Islamiyya. A nan na koyi fiƙihu da hadisai. Da na dawo Ingila kuma, duk ranar Asabar da Lahadi muna zuwa gidan wani Balarabe mutumin Siriya ne. Yana koyar da mu Ƙur'ani da hadisai da ma wasu littafan. Da na fara zuwa Indonesia sarin kaya kuma, ina zuwa wajen malamai daban-daban ina neman ilimi, kuma ina ƙaruwa sosai da baiwarsu. Na yi saukar Ƙur'ani mai tsarki ya fi sau 10. Yanzu haka na haddace shi ina sake maimaitawa. Umaima da Faduwa suka jinjina kai, Faduwa ta ce, "Ka ji daɗi. Ni ma dai na yi sauka tun ina yarinya kafin na gama sakandare, daga baya boko ya hana ni na ci gaba. Amma ina da burin ci gaba da karatun addini a ƙasar nan idan na samu nutsuwa, don na ga akwai makarantun matan aure na Islamiyya." Abdulsabur ya ce, "Eh, yana da kyau a nemi ilimi gaskiya. Kefa Umaima, ba kya sha'awar shiga Islamiyya?" Ta yi murmushi ta ce, "Ina da niyya idan Allah ya yarda." "To kin yi nisa ne a karatun Ƙur'anin?" Abdulsabur ya tambaye ta cike da zumuɗi. Ta yi dariya ta gyaɗa kai ta ce, "Alhamdulillah, ni ma dai na sauke Ƙur'ani tun ina matashiya. Bayan na girma na ci gaba da karatu har na fara hadda." Abdulsabur ya ji daɗi da jin hakan, da ya zaci Umaima jahila ce da ya ga yadda take danne haƙƙin maƙwabtaka. Ya yi murmushi yana faɗin, "Alhamdulillah, mu duka mu gode wa Allah da ya ba mu ikon ilimin saninsa. Allah ya ba mu ikon yin amfani da shi." Su duka suka ce amin. Faduwa ta gyara zama ta ce, "Abdulsabur, baka fa gama ba mu labarinka ba. Ban ji kayi maganar matarka da 'ya'yanka ba. ‘Yar ina ka aura? Ghana, Nigeria, Ingila ko ‘yar Indonesia?" Eh, kuma gaskiya Faduwa kin zo da tambaya. Abokan hira, na tabbata kuma za ku so ku ji ‘yar ina Abdulsabur ya aura. To ko ‘yar ina ya aura, mu haɗu da ku a kashi na gaba jin yadda za ta kasance. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.